أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu dama don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. In ba a manta ba, 'yan uwa masu albarka masu sauraro, a darasi da ya gabata mun fara magana akan ni'imomi guda biyu wanda manzon Allah sallallahu ya kira su da sunan ni'ima, kuma ya mana ishara da cewa magbunun fihi ma kathirun minan nas, ce da yawa daga cikin mutane ana musu dukan hanci game da wa'annan ni'imomi guda biyu, ma'ana suna sakaci game da wa'annan ni'ima. Kuma mun ce wa'annan ni'imomi guda biyu unwanu sa'ada, ma'ana alamomi ne na samun arzikin rayuwar duniya gabanin samun rayuwa wadda take mai arziki ranar da za a koma zuwa ga Allah. Kuma duk abin da mutum yake buƙata ɗan adam a rayuwarsa ta duniya shine idan ya samu rayuwa mai kyau a wannan duniya, wanda kuma ita wannan rayuwa mai kyau ta nan duniya za ta gadar masa da rayuwa mai kyau ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka muka tsaya gabar da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa la tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Muka ce an shababihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnah, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina akhadahu wa fima anfaqa. Kace wannan duka ababe ne wanda suke nuna faragi ne. Idan mutum ya same su, ya kamata ya yi abin da za su taimaka masa, saboda ranar da za a masa tambayan ya zama babu wata tambaya da za ta ɗaga masa hankali, tunda ya amfani da wannan abin da aka bashi na ni'ima a bisa yadda Allah subhanahu ta'ala yake buƙata. Yan uwa, yana daga cikin abin da yake zama matsala a rayuwa sakaci da abin da yake mai amfani. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo wasu maganganu masu tsada. Daga ciki akwai maganan Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi'i yake cewa sahibtu sufiya, ta ruwaya sahibtu qauman, amma na cewa sahibtu sufiya ma'ana yayi abokantaka da sufaye, ma'ana ya zama da sufaye. Su wane ne sufaye? Wa'yancan sufaye da ake magana wasu bayin Allah ne waɗanda suke masu nagarta, amma suna da tsantseni da gudun duniya. Ma'ana ba su damu da duniya ba, ba su damu da tarkacenta ba, ba su damu da abin da yake cikinta ba. In aka ce sufiya, wa'yannan su ake magana, sufaye. To wa'yannan mutane ce ya zauna tare da su, ya ce faman tafa'atu minhum illa bi kalimatain sami'tuhum yaqulun. Ya ce ban amfana da su ba kamar wasu kalmomi guda biyu da na ji suke faɗa. Imamu Shafi'i yake cewa bai amfana da su ba sai da wasu kalmomi guda biyu wanda ya ji wa'annan mutane suke faɗa. Ma'ana duk abin da ya amfana da su, babu abin da ya ga amfanin su kamar wa'annan kalmomi guda biyu. Na farko, ya ji suna cewa alwaktu kasaif in lam taqta'ahu yaqta'ak, cewa lokaci kaman takobi ne, idan baka sare shi ba shi zai sare ka. Ma'ana haka lokaci yake. Lokacin da kake da shi yana da mahimmanci, kaman takobi ne, in baka sare shi ba zai sare ka. In baka yi utilizing din shi, in baka yi amfani da lokacinka ba, to shi lokacin zai amfani da kai ya tafi abin shi, don ba zai saurara maka ba, ba zai saurara maka ba. Don haka ya kamata ka yi amfani da damanka, ka yi abin da ya kamata. Lokaci ba zai jira ka ba. Ba a barin aikin yau a ce sai gobe, kamar ba a barin aikin dare a ce sai da rana. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa inna Allah la yaqbalu amalan layl bin nahar wala amalan nahari bil layl. Allah subhanahu wataala baya karɓan ayyukan dare da rana, kamar da baya karɓan ayyukan rana da daddare. Kowane lokaci yana da aikinsa, kuma in an yi shi yana karɓa.
Don haka alwaktu kasaif, lokaci kamar takobi ne, in baka sare shi ba zai sare ka. Daga cikin wannan yanzu a matsayin misali, manzo Allah sallallahu ya karantar da mu yawan tashi da daddare muna yin sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara akan haka: tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun. Sun kasance kaɗan suke yin barci da daddare, kafin fitowar alfijir za su zauna su yi ta istighfari da daddare. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yanzu rabbuna ila sama'id duniya, Allah na saukowa zuwa ga saman duniya, sauka wacce ta dace da zatinsa, annuzulu alladhi yaliqu bihi. Baka da wani magana akai, iya wannan za ka yi ka sallama. A lokacin na cewa ina mai neman gafara, ina mai neman a biya masa buƙata, ina mai kaza. Kai a wannan lokacin baka farke da za ka ce ya Allah gani, saboda kana barci, ba kai amfani da wannan lokacin ba. Daga an kira as-salatu kuwa na shiga sallan asubahi, shikenan wani lokacin ya tsere maka. Alwaqtu kasayf in lam taqtahu yaqta'ak. Kana da daman da za ka yi wani aiki yau na alkhairi, sai ka ce sai gobe. La tabqiyanna fi ila salihati ila gadin la'alla gadan ta'ati wa anta faqidu. Malai ce kar ka bar ayyukan alkhairi yau ka ce sai gobe, zai iya yiwuwa goben ta zo kai baka nan, Allah ya karɓi rayuwarka. Don haka ka yi amfani da lokacinka. Alwaktu kasaif in lam taqta'ahu yaqta'ak. In baka sare shi ba zai sare ka. Dama rayuwar ɗan adam, kamar da wani mai hikima yake faɗa, abubuwa uku ne, abubuwa uku ne. Na farko, jiyansa ta riga ta wuce, ya yi amfani da ita, bai yi amfani da ita ba, ta dai zo kuma ta wuce. Sai yau ɗinsa wanda yake ciki, sai ya duba ya ga me ya kamata ya yi don yi ribaci yau ɗin, tunda jiya ta riga ta wuce. Sai kuma gobensa da bata zo ba kuma za ta zo, ko dai ta zo yana raye ko ta zo baya nan, to me ya shirya don goben? Haka rayuwarka take, haka al'amuranka suke gudana, ba za su taɓa sauka daga wannan tsarin ba. Don haka Imamu Shafi'i ya ce ya amfana da maganganun sufaye, musamman abubuwa guda biyu. Na farko, alwaktu kasaif in lam taqta'ahu yaqta'ak, cewa lokaci kaman takobi ne, in baka sare shi ba shi zai sare ka. Sannan abu na biyu da ya amfana da shi, suna cewa ainihin wato wa nafsuka in lam tashgilha bil haqqi shagalatka bil batil. Wa nafsuka in lam tashgilha bil haqqi shagalatka bil batil, shagalatka bil batil. Cewa ranka kanka in baka shagaltar da shi da bin gaskiya, da riƙo da gaskiya, da tsayuwa akan gaskiya, da yin gaskiya, da zama da masu gaskiya ba, to ita ran za ta shagaltar da kai da ɓarna. Ko dai ka yi alkhairi da ita, ka nuna mata alkhairi ta tsayu a kai, ka nuna mata gaskiya ta tsayu a kai, ko kuma ita ran ta shagaltar da kai da abin da yake na ɓarna, wanda yake ainihin wato albatil. Wannan maganganu suna da tsada. Shi yasa ba zai yiwu ba mutum ya zauna ya shagaltar da kansa, ba zai nemi abin da zai rufa masa asiri a rayuwarsa ba, ba zai nemi abin da zai taimaka wa kansa ba, ba zai yi ƙoƙarin yin abin da zai zama ya ba shi gudunmawa a rayuwarsa ba. Yana sakaci da al'amuransa, yana ababen da ba su da tabbas, ababen da ba su da amfani, sannan kuma yana fatan samun alkhairi da abu mai kyau a rayuwarsa. Ya haka zai yayyu? Ka shagaltar da kanka da shirme, to ai kuwa ba za ka yi fatan ka samu ainihin wato alkhairi ba. Idan ka shuka barna, to ka kenan barna za ka samu a matsayin result. Kamar da idan ka shuka alkhairi, to alkhairi za ka samu a matsayin result. Haka ya kamata mu gane wannan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ma'ana ka nema da abin da Allah ya baka gidan lahira. Allah ya baka ilimi, ka nemi gidan lahira da shi. Allah ya baka dukiya, kuɗi, ka nemi gidan lahira da shi. Allah ya baka lafiya, ka nemi gidan lahira da shi.
Allah ya baka ƙarfi na bunya na jikinka, ka nemi gidan lahira da shi. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma duk da haka kar ka manta da rabonka na duniya. Kaga ba a hana ka ba ka nemi abin rayuwa a duniya na rufin asiri, amma dai kar ya shagaltar da kai daga abin da aka halice ka don shi, shine bautan Allah subhanahu wataala. Kar wannan ya shagaltar da kai daga waccan, kar ka kuskura. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Allah ce kar ka kuskura ka tsururi barna a bayan ƙasa, saboda Allah baya son maɓarnata. Duk abin da Allah zai baka, kar ka yadda kai amfani da shi ka gayyato barna a bayan ƙasa, ya zama kana da hannu a lalacewan matasa saboda Allah ya baka mulki ko Allah ya baka shugabanci ko kana neman shugabanci saboda kana da kuɗi, za ka yi amfani da wannan dukiya ka lalata 'ya'yan mutane, su zama mashaya ƙwaya, su zama 'yan daba, su zama wasu abubuwa na daban. To wallahi yanda ka lalata wannan rayuwa nasu, ka sani haƙƙinsu gaba ɗaya yana kanka, kuma akwai ranar da Allah subhanahu ta'ala zai hisabi akan wannan. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka kuskura ka yi ɓarna da dama da Allah ya baka. Wannan dama abu ne mai kyau, ka yi taladin ɗinsa yadda ya kamata. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka, duk ni'imar da Allah ya ma, ka yi abin da ya kamata da shi. Saboda mai ranar tashin alkiyama, wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi a ranar tashin alkiyama sai an tambaye ka akan ni'imomin da aka baka gaba ɗaya. Sannan ka gane ba a samun jin daɗi, ba a samun ɗaukaka da ainihin wato zaman banza da hutu. Imamu Ibn Qayyim da na kawo ɗazu a cikin wancan littafi nashi Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana cewa qad ajma'a uqala'u kulli umma, qad ajma'a uqala'u kulli ummatin, ma'ana masu hankalin kowace al'umma sun yi ijma'i akan cewa annan na'ima la tudraku bin na'im, annan na'ima la tudraku bin na'im, wa anna man athara rahata fatathu raha, wa annahu biqadri al-ahwali wa ihtimali al-mashaq takunu al-farhatu wal ladha, fala farhata liman la hamma lahu, wala ladhata liman la sabara lahu, wala na'ima liman la shaqa'a lahu, wala rahata liman la ta'iba lahu. Ka dubi wayannan magana masu girma masu tsada matuƙa. Yake cewa sun ijma'a kan cewa annan na'ima la tudraku bin na'im, cewa jin daɗi, ni'ima ba a samunta da ni'ima, ma'ana jin daɗi ba ta samuwa da jin daɗi, ba a taɓa yin haka ba. Ba tsari ba ne na duniya, ba tsari ba ne na rayuwa. Jin daɗi ba ta samuwa ta hanyar jin daɗi. Don haka jin daɗi tana samuwa ne sai in ka tashi ka buga ka yi wahala, sannan ka sawa kanka jin daɗi. Wa anna man athara rahata fatathu raha, duk wanda ya fifita zaman hutu a rayuwarsa, to hutu za ta tsere masa. Wanda ya fifita ya zauna ya huta kawai shine tsarinsa, to ya gane cewa hutu da jin daɗi za ta tsere masa, ainihin wato ba nashi ba ne. Sannan wa annahu bi qadri al-ahwali wal ihtimali al-mashaq takunu al-farhatu wal ladha. Sannan ka gane gwargwadon himmarka da ƙoƙarinka da faɗawa cikin abubuwa na tsarmakatai da sauransu, sannan da fuskantar tsanani a rayuwa, to da wannan ake samun farin ciki da kuma jin daɗi. Da wannan ake samun farin ciki a rayuwa, da wannan ake samun jin daɗi a rayuwa. Ya ce wannan shine. Sannan ka sani fala farhatu liman la hamma lahu. Don haka ba wani farin ciki, ba wani morewa, ba wani jin daɗi a wajen wanda bai da himma, bai da alhammu. Kullum shi dai ya zauna ta zo ta same shi, wannan ba zai yiwu ba. Ba jin daɗi a wajen mai wannan. Wala lazzata liman la sabara lah. Sannan babu zaƙin rayuwa, babu jin zaƙin rayuwa a wajen wanda bai da haƙuri. Babu jin zaƙin rayuwa a wajen wanda bai da haƙuri. In kana so ka ji zaƙin rayuwa, to ka zama mai haƙuri. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, wasbir ala ma yaqulun. Allah yana haƙurantar da manzon Allah sallallahu alaihi akan ababe da ne na rayuwa da sauransu. Sannan wala na'ima liman la shaqa'a lahu, babu ni'ima Ga wanda ba zai gajiyar da kansa ba, ga wanda ba zai wahal da kansa ba, ga wanda ba zai tashi ya buga jikinsa ba, ba yanda za a yi ainihin wato ni'ima ta zo masa, ba yanda za a yi haka ya kasance. Sannan wala rahata liman la ta'iba lahu, babu hutu ga wanda bai gaji ba. Ma'ana ba ka samun hutu sai an samu gajiya. Idan gajiya ta zo, to daga baya kuma ainihin wato sai a samu hutu. Don ka zama mai amfani da lokacinka, mai amfani da faragarka wajen yin abin da zai zama mai amfani a gare ka ranar da kake da bukatan wannan ainihin wato amfani. Don me? Don ka samu albarkar rayuwa a wannan duniya wadda za ta gadar maka da albarkar rayuwa ranar da za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka kuskura ka yi sakaci, kar ka kuskura ka bar abu mai amfani ka kama abin da ainihin wato bai da amfani. Ka yi ƙoƙari. Malamai suna da shawarwari masu yawa waɗanda suke ba mutane wanda zai taimaka musu wajen tsayuwa da yin abin da ya kamata. Ka gane duniyan nan ba wajen da za ka zo ka shantake ka yi ta abin da ka ga dama ba. Ka yi ƙoƙari ka ribace ta gwargwadon irin abin da kake gabatarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi, kamar yadda muka ce, kamar yadda Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala yake cewa, an-na'imu la tudraku bin na'im, cewa ni'ima ba a samun ta ainihin wato da ni'ima. Haka nan man athara rahata fatathu raha, duk wanda ya fifita zaman hutu to za ta tsere masa kuma hutu a rayuwarsa. Mu kawo wa'annan maganganu gaba ɗaya. Sannan Imam Al-Hasan Al-Basri yana cewa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innama anta ayyamun, kaifa kaman kwanaki kake, kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Ma'ana kai ɗan Adam, ka ji yanda kake nan kaman kwanaki ne aka cura aka ajiye. Duk ranar da wata kwana ta zo ta tafi, to ka ji wani ɓangare na jikinka ne ya tafi wanda ba zai ƙara dawowa zuwa gare ka ba. To in ko haka ne, bai kamata wannan ranar ta zo ta tafi baka gabatar da wani abin da zai zama mai amfani a gare ka ainihin wato a rayuwarka ba. Bai kamata ba. Ya kamata ka zama mai himma, ya kamata ka zama mai tsayuwa, ya kamata ka zama mai amfani da dama don yin ainihin wato abin da ya kamata. Yanzu ka ga wani ya shagala da wani abu, amma ya bar wani abin da yake da mahimmanci. A matsayin misali, za ga wani ya shagala da hira da ainihin wato ko zuwa wajen hira ko shagala da wani abu na daban a lokacin da bai samu daman da ya karanta Alkur'ani ba. Kaga ya samu dama, yana da lokaci, maimakon lokacin da zai zauna ɗan wannan lokaci ya huta, ya kamata ya karanta Alkur'ani, ya kamata ya zama yana mu'amalar Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zuciya take samun natsuwa. Karatun Alkur'ani shine babban ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba a samu wannan ba. Ko kaga mutum ya shagaltar da kansa da hira da mutane a dandali a lokacin da bai shagaltar da kansa da zama da hira da iyalansa don kyautata tarbiyyarsu ba. Don kyautata tarbiyyarsu bai damu da wannan ba. Me yasa? Saboda ya ƙi amfani da damar da Allah ya bashi. Sai ranar da ya bari tarbiyyan ta ƙwace kuma sai zo yana cizon yatsa a lokacin da cizon yatsan ba za ta yi amfani ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da alfarag. Ni'matani magbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal farag. Dama, kar mu manta wani dattijo da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi saboda amfani da damansa, yace kasurat alayya shara'i'al islam ko shara'i'ul islam, ma'ana shari'ar musulunci sun yi yawa a kan shi. Ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, abubuwan sun masa yawa, ga girma ya kama shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, la tazalu lisanuka rataban bi dhikrillah. To kai ƙoƙari kar harshen ka ya gushe kullun ya zama danye sharaf saboda ambaton Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana ka zama mai yawan ambaton Allah, ka zama mai yawan ambaton Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya bashi wannan formula. Don Allah, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bashi wannan formula ya ce ya tsayu a kai, ya muke tunani? Yaya muke tunani da sauran al'amura? Don haka ya kamata mu zama masu kulawa, mu zama masu lura da abin da ya kamata a lokacin da ya kamata.
Mu zama masu rashin sakaci wajen gudanar da ainihin wato al'amuranmu, domin sakaci ya mana yawa. Muna barin al'amuranmu, lokutanmu yana tafiya haka kawai ba tare da yin wani abu ba. Wani zai zauna lokaci yana kalle kalle a TV, ma'ana ya kalli episode kaza, sai musalsal, ya kalla episode kaza, ya kalli episode kaza, ya kalli episode kaza, ya kalli episode kaza, ya kalli episode kaza. Amma a wannan lokacin gaba ɗaya bai kalli wani abin da yake da alaƙa da rayuwarsa don gyara ta a duniya, wadda za ta zama kuma amfaninta zai amfane shi ran da ya koma gaban Allah subhanahu wata'ala ba. Bai haka ba, ko ba ta yi haka ba, musamman mata. Wata ma ana kiran sallah, wani ma ana kiran sallah, amma ba zai iya zuwa ya gabatar da wannan ibada ba, saboda me? Ya shagala da wannan abin da la yusminu wa la yughni min ju, ba zai amfanar da shi ba, ba zai amfanar da ita ba. To wannan yana daga cikin matsaloli da al'umma suke kasancewa a ciki. Ga manzo Allah sallallahu alaihi ya kira wayanci abubuwa a matsayin ni'imomi ne wanda magbunun fihi ma kathirun minan nas. Mutane da yawa ana musu kamunga, mutane da yawa ana musu dukan hanci akai. To ya kamata 'yan uwa masu albarka, 'yan uwa, mu dinga kulawa, mu dinga lura da yadda abubuwa ainihin wato suke tafiya a duk yini. Hasib nafsak, hasib nafsaki, kiwa kanka hisabi, kiwa kanki hisabi. Me na gabatar yau tun daga safe har zuwa ainihin wato faduwar rana? Sannan me kike tunanin zan gabatar daga faduwar rana kuma har zuwa ainihin wato fitowar alfijir? Me zan gabatar a cikin wannan yankin dare? Me na gabatar a yankin yini? Duka wannan ababe ne da ya kamata mutum ya dinga wa kansa hisabi, wanda wannan zai taimaka masa ya dinga dawowa bayan ya sauka a shoulder, bayan yana ganin ya aikata abin da bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa innal hasanat yudhibna sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Aikata kyawawa yana gusar da munana. To a rayuwarmu me muke gabatarwa waɗanda suke kyawawa, wanda muke ganin za su taimake mu, za su zama masu amfani ainihin wato a wannan rayuwa da muke yi, kuma su jawo mana rayuwa mai albarka, rayuwar nan wanda za ta amfane mu a nan duniya, sannan ran da muka koma zuwa ga Allah kuma ta zama mai amfani? To wallahi wa'annan ni'imomi guda biyu, as-sihhatu wal farag, mutane da yawa suna sakaci da su. Allah ya baka lafiya, ya baka cikan lafiya, ya baka ƙarfin jiki, amma baka yi abin da za ka faranta wa Allah cikin abin da Allah ya ɗaura maka na farillai ba ko biki ba. Allah ya baka dama, baka yi amfani da wannan dama ba, ko Allah ya baki dama biki amfani da wannan dama kin yi abin da Allah yake so ko kai abin da Allah yake so ba. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Mu gane cewa dukka wa'annan abubuwan da muke a rayuwa Allah ya tsara kuma zai tambaye mu akai. Tunda za a maka tambaya, to ya kamata fasta'id li kulli su'alin jawaba fal'a'id, ma'ana ka tanada ma kowace tambaya ansar da zaka bayar ran da zaka tsaya a gaban Allah ko ran da zaki tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Tunda dole sai an tsaya a gaban Allah, kuma dole sai an ambata wannan tambayoyi. Kamar yadda na faɗa, ma min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wani mutum a cikinmu sai Allah ya yi magana da shi. Babu wani mai tarjama tsakanin shi da mahalicci, tsakanin shi da Allah. Za a masa tambaya kuma zai amsa, kuma dole ya amsa wa'annan tambayoyi. To kuma tambayoyin nan sun shafi rayuwar da ya a duniya gaba ɗaya. Ni'imomin da Allah ya bashi za a tambaye shi a kai. To kar ka bari ababen rayuwa su shagaltar da kai, ya zama tara dukiya ko tara abun duniya ko kaza ko sarauta ko mulki ko kaza ya shagaltar da kai, ka manta da abin da yake da mahimmanci ko ki manta da abin da yake da mahimmanci. Ba daidai ba ne yin haka, kuma wannan tanada wa kai musiba ne. Mun karanta maganin Imamu Shafi'i a baya, alwaktu kasaif in lam taqta'ahu yaqta'ak. Sannan wa nafsuka in lam tashghilha bil haqqi Shagalatka bil batil. Duk mun karanta wannan. Abubuwa ne masu girma. Don haka ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu shagaltar da kanmu da abin da zai zama masu alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wal umratu ila al umra kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar, sallan asubahi, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magriba, sallan isha'i, suna kankare zunuban da ke tsakaninsu, amma in an nisanci alkaba'ir, manya-manya laifuffuka. Mana idan kai sallan asubahi ko kika yi sallan asubahi kafin azahar, abin da mutum ya yi na kuskure a tsakani Allah zai gafarta masa, amma fa in ya guji manya-manyan laifuffuka wanda suke alkaba'ir. Haka daga juma'a zuwa juma'a ana kankarewa mutum zunuban abin da ya aikata a tsakani in ya guji manyan laifuffuka. Haka daga umra zuwa wata umra ana kankare abin da yake tsakani na laifuffuka matukan mutum na kurakurai, matukan mutum ya nisanci manyan laifuffuka. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, ya mana rahama. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.